Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin fatawa kamar yadda aka saba, shiri da ke tattaro matsalolin da kuke neman ƙarin bayani akan su, sawa'un waɗanda suka shafi hukunce-hukuncen ibada ko mu'amala ko zamantakewa. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin malaminmu Sheikh Dr. Ahmad Musa Abdullahi, malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, insha Allah duba da ne lokaci, kai tsaye za mu shiga ga tambayoyin da kuka turo mana a rubuce. Daga bisani sai mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyin ku baka da baka. Hakan makalla, idan na jiyo ga tambayoyin da suka zo mana, akwai tambayoyi da yawa da suka shafi a hukunce-hukuncen tsarki da sallah. Za mu fara da tambayar wannan baiwar Allah da take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ce ne na fila bayan sallan magariba. A raka'a ta farko na karanta Fatiha da sura, amma a raka'a ta biyu sai na karanta Fatiha kaɗai. Malam, menene hukuncin sallata?
Masha Allah, barakallah. Wato akwai inda ba da bismillahir rahmanir rahim, wato nafila
Na'am. Na'am.
da farilla suna da 'yan bambance-bambance wajen maganan wato rafkanuwa, ƙabli ko ba'adi.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai bambance-bambance irin wannan har guda shida.
Mm. Mm.
Daga cikin wannan wurare guda shida shine akwai wannan wuri na magana karanta sura ko rashin karanta sura.
Mm.
Idan mutum na farilla, ya zama wuri inda ake karanta Fatiha da sura ya karanta Fatiha kaɗai bai yi sura ba, to ya tauye sunna guda biyu masu ƙarfi.
Mm. Na'am.
Wato karatun sura sunna ne, tsayuwa don karatun sura sunna ne, ya tauye su.
Na'am. Mm.
Kenan wannan muhallin ya isa a yi ƙabli.
Mm.
Amma ban da wajen nafila. A wajen nafila ko Fatiha Fatiha kaɗai aka yi yayi.
Na'am. Na'am.
In aka yi raka'a ɗaya Fatiha ɗaya ba a yi mata ba, aka yi ɗaya Fatiha da sura ɗaya Fatiha kaɗai ɗaya ba a yi mata ba, ba wani ƙabli da za a yi.
Mm. Mm.
Dama can yana daga cikin wurare da suka bambanta cewa in an shiga nafila da niyyar za a karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, mai sallar ya manta ya karanta Fatiha Fatiha kaɗai, sallar ta yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ko ya yi ma ɗaya Fatiha da sura, ya yi ma ɗaya Fatiha kaɗai, sallar ta yi. Babu ƙabli a wajen, babu ƙabli.
Mm. Na'am. Na'am malam.
Sallar ta yi lafiya lau.
Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Amin. Mai tambaya ta biyu take cewa, malam, meye hukuncin mutumin da ya yi mafarkin wani mamaci, sannan wannan mamacin ya faɗa mishi cewa bai da komai, haka yake zaune? Kusan iya dai abin da ta rubuta kenan.
Galibi mafarki na mamaci mafi yawa,
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
wato waɗanda Allah ya taimaka ne daga cikin mamata da wani aikin su na alkhairi, idan suna da wata damuwa a can halin barzakhiya, zaman su na barzakhu, musamman kamar bashi ko waɗansu haƙoƙa, to wani lokaci akan samu alaƙa Allah ta'ala ya sa mala'ikan mafalki ya tura wato wani mafarki zuwa ga wani masoyi ko amini ko ɗa, zuwa ga wani mutum da ka iya tada bayani kamar da za a sama mamacin mafita.
Okay. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Allahu.
Da haka mafi yawa kai mafarkin mamaci yana cewa a saka mu addu'a, kai mafarkin mamaci na cewa ina cikin damuwa, kai mafarkin mamaci na cewa ana bi na bashi, da waɗansu abubuwa irin wannan.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To ya kamata in mutum ya farka daga baccin ya yi mamacin addu'a Allah ya gafarta mashi, sannan kuma ya binciki waɗansu abubuwa game da shi.
Na'am. Mm.
Ta yiwu akwai wasu abubuwa waɗanda ya gaza bai rubuta su ba, kun bai iya sanar da su ba.
Mm.
Shi ne faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu.
Mm. Ila ajalin musamman. Na'am.
Wato wannan faktubuhu nan, hadisin Abu Dawuda, a hadisin Imam Tirmidhi ya tabbatar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci irin yadda bashi yake sha makance musulmi salihi mutumin ƙwarai tsakanin ayyukan shi na alkhairi da ayyukan alkhairin.
Mm. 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 Na'am.
Ba zai gansu ba, ba zai iya ni'imtuwa da su ba, zai iya jin daɗin su ba, ga su kawai yayi su, saboda ya mutu da bashi bai rubuta ba.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Allah ya gargaɗe mu mu rubuta bashi, mu sanar ko kuma mu shaidar.
Na'am.
Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda.
Maqbuda. Na'am.
Ya kamata a ce ko jingina ne a ba da wata shaida za ta iya tuna mutum cewa ya ci bashin wani bai biya ba.
Mm. Na'am.
To wannan abu ne mai muhimmanci. Saka in kai mafarkin mamaci Naka ne ko na wani, ka yi ƙoƙari ka ɗan yi wani abu a kai, a bincika a gani mene ne.
Na'am.
In akwai wani abu na bashi ko wata mu'amala wadda take ya samu abin nan kusuri a kanta, sai a bincika masa.
Mm. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba take cewa malam, me hukuncin mutanen da suke zuwa wajen wasu malamai wanda suke aiki da aljanu har a ce wai za a sa aljani ya ba da haihuwa? To kuma idan aka samu haihuwa ya matsayin hakan yake? Na gani tana son ci a jan hankali ga masu zuwa wajen 'yan gobe da nisa dai in na fahimci tambayar ta.
Gaskiya ne, hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya tabbata.
Na'am.
Wato annabi na cewa man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan fasaddaqahu fi ma yaqulu faqad kafar bima ja'a bihi Abul Qasim.
Mm. Mm. Na'am.
To wanda ya tafi wajen boka ko dan bori ko mai ba da labarin gaibi ko mai bugun taurari ko mai bugun ƙasa ko masu irin wa'annan, kuma ya gaskata shi a cikin abin da yake faɗa, wannan fa ya kafarta.
Na'am. Mm.
Akwai hadisi da yake cewa lam tuqbalu minhu salatu 40 yawman, ba a karɓar masa sallah kwana 40.
Subhanallah. Mm. Subhanallah.
Ɗaya hadisi na cewa wato la yuqbalu minhu sarfun wala adlun, ba a karɓar masa aikin farilla ko na nafila da zai yi har tsawon kwana 40, sakamakon sun yanke alaƙa tsakanin shi da mahalicci akan zuwa wajen bokaye.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka akwai hanyoyi da shari'a ta aje in mutum ba gashi ba, Allah ta'ala ya jarabci annabawa ko wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu ko wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Ƙwarai sosai, ƙwarai. Mm. Na'am. Mm. Na'am ƙwarai. Zauja. Na'am. Sab'una fil wa rahba lana khashi. Na'am.
Wannan khushu'in nan da roƙon Allah, ai an jarabci annabin Allah Yahya, Zakariya kai, ga yadda Allah ya bashi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Annabi Ibrahim,
Na'am.
rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, an jarabce shi da wannan. Saboda haka wani abu ne ga hanyoyi nan an jarabci magabata ga yadda suka yi.
Na'am.
Haka in mutum an jarabe shi da rashin haihuwa bai kamata ba ya karkace hanya, kamata yayi ya tafi yadda magabata suka tafi, ya nemi taimakon Allah a cikin samun haihuwa. Akwai abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na addu'o'i da hanyoyin da akan bi a kuma samu Allah biya buƙata.
Na'am. Mm. Na'am. Allah ya saka da malam. Wasu ma kama akwai ɗan gajen haƙuri ina ganin mata.
Haka ne, wani lokaci akwai gajen haƙuri, haka yake.
Na'am.
Wani lokaci za ka iske akwai gajen haƙurin, tunda akwai wasu 'yan dalilai da ke kamawa ɗin ya zamo ƙila wato wata 'yar sarƙa ce ta faru ko wani ɗan 'yar tawaya ce ta faru, sai gani mutum ya tafi ya asara imani, kuma dama abin na tafe.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Abin na tafi subhanallah.
Kuma dama duk abin da ya samu da magani zai fa samu ko ba magani, lokaci ne.
Eh. Allahu akbar. Lokaci ne. Na'am.
Duk abin da ya samu da magani zai samu ko ba maganin.
Mm.
Duk arzikin da mutum ya same shi da haramun da ya haƙuri ya same shi da halal. Haka biyan buƙata da mutum ya kutsa cikin haram ya samu da ya haƙuri da ya same ta da halali.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allah ya saka muku da alheri malam.
Allah.
A cikin tambayoyin da suka shigo mana yau, wannan mai tambaya ina jin akan zamantakewa ne. Ko da ga sabuwar tambaya ta shigo yanzu bari mu fara. Sannan assalamu alaikum. Ina gaisuwa mai yawa da kuma marhaba da zuwan malam. Tambaya ta a nan ita ce, ƙarfe nawa ne ake daina yin sahur ko a ce alfijiri ya keto? Misali idan mutum ya makara, shin duk makaran da zai yi sai ya yi ok to raka'atan alfajir ne ina jin dai tambaya sai ya zama rubutun sai a hankali. Tambaya suke yi, ƙarfe nawa ake daina raka'atan alfajir? Sannan kuma idan misali mutum ya makara, shin koyaushe ya farka sai ya yi wannan raka'atan alfajir kafin ya yi sallar subahi, ko kuma muna jin yan uwansu Usman ne yan Zaria an kira ta da subahi ko subahi, ko kuma zai iya yi sai ya yi subahi daga baya?
To ga alamu dai mace ce a gida.
Na'am.
To in mutum ya makara ga sallah asubahi, yana matsayin namiji mai zuwa masallaci ya jam'i, an yi ƙada ƙamati salatu, ƙila ya falka bai yi shafa'i da wuturi ba, bai yi rakoyin alfijiri ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shafa'i da wuturi ya yi fauti, tunda an kabbara sallah ta farilla.
Na'am. Mm.
In an kabbara farilla ba wata nafila, sai dai alwala ya zabura ya tafi masallaci ya bi farilla.
Na'am. Mm.
Shafa'i da wuturi ya yi fauti.
Na'am.
Shi yasa ma'aiki ya zaburar da Abu Zar al-Ghifari cewa ka yi shi tun farkon dare in ka san ba za ka tashi ba.
Na'am.
Saboda haka yanzu shafa'i da wuturi ya yi fauti, amma rakoyin alfijiri suna nan.
Na'am. Mm.
In an gama sallan asuba zai iya tashi nan take ya yi rakoyin alfijirin shi, ko kuma ya jinkirta sai rana ta fito ya rakawoyin alfijirin shi guda biyu.
Na'am. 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 Na'am.
In kuma ya tashi misali wuri ya ƙure sosai sosai, wato zai iya ɗan samun dama ƙila ya yi wuturin. Ana wuturi da raka'a ɗaya, sai ya yi sauri ya yi wuturi.
Na'am.
In akwai yar dama sai ya sauri sai ya yi rakawoyin alfijiri, sannan sai ya shiga sallah asubahi, musamman wanda ke bin jam'i.
Na'am.
Amma mace a gida tun da ba ta jam'i, ta tashi ko da wuri ya ƙure, in dai ba ana kayya kayya rana za ta fita ba, to sai ta yi shafa'inta da wuturinta, ta yi rakawoyin alfijirinta, kuma dama ba ta jam'i, ta yi sallah asubahinta.
Rana za ta, na'am. Na'am.
Amma in ta falka ana gab da hitowar rana, to kuma komai ya abin nan, sai maganin asuba ita kaɗai, sai ta yi sauri ta yi asubar, shafa'i da wuturi in ba ta yi shi ba ya yi fauti, amma gari na ida wayewa rana ta fito sai tashi sai ta yi rakawoyin alfijiri.
Na'am. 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 Na'am malam, Allah ya sa.
Rakawoyin alfijiri ba sa kuɓucewa don an yi sallah asuba, suna kuɓucewa ne kawai idan rana ta yi zawali. Duk sanda rana ta wuce tsakiya, warha ta wuce, to rakawoyin alfijiri ma sun wuce.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Allah.
Wannan tambaya take: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina tambaya ne, shin mace tana da izini ta yi bincike akan arzikin mijinta, ko na halak ne? In ba na halak ba ne, za ta iya kashe auren? Ba ta faɗi gari da jiha da ta rubuta tambayar ba. Bismillah malam.
To irin waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu bin bincike a kansu.
Na'am.
Akwai wani yanayi da bai kamata mutum ya bincike ba, har ma kana neman tsarin Allah ga bayyana abun gare ka don kada ka shiga halin ƙaƙani ka yi.
Na'am.
Wato faɗa Allah ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum.
Na'am.
Wato ku daina bincike, kuna tambayoyi, kuna zuwa kuna wato neman tantancewa ga abin da in amsa shi ma ta bayyana gare ku sai ku shiga halin ƙaƙani ka yi. Abin da ya ruhu gare ka baka san shi ba, ka ƙyale shi tun daga ka da alaƙa da shi.
Na'am.
In kawai bayyana gare ka, kana da hanyar da za ka ma iya ƙaryata abin. Misali, wani ya gaya mata cewa mijinta haramun yake ci, sai ta ce a'a, ni na san mijina yana aikin gwamnati, na san yana yan harkokin shi, na san kaza kaza ka.
Na'am.
Ta rinjaye da kyakkyawan zato ga abin da ke zowa ya fi ta muna zaton hata tana binciken ina ne kaza, ya akai kaza, ya akai kaza.
Zato. Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, wato laula is sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubinun. Ko yake cewa walaula is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak hadha buhtanun azim.
Na'am. Hadha buhtan. Na'am.
Wato ƙaryata irin waɗannan zarge-zargen ya fi zama lafiya.
Allahu
Mutum zai cika zuciyar shi da bincike da tuhuma da rashin natsuwa cewa shi yana ganin kaza kamar kaza, ina ganin yi ma abin kyakkyawan zato a cigaba tafiya. Radda abu ya fito fili gashi, to sai ya ɗauki mataki da ya kamata ya ɗauka.
Allahu akbar. Na'am.
Bai kamata mutum na ƙarƙashin wani abu na yanayin cin haram ba da sauransu, tunda abin na taɓa imani, yana taɓa zaman lafiya da mahaliccin.
Na'am.
Tunda Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Na'am. Ta'budu.
Ya ayyuhar rasulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Kenan cin halal yana da alaka da maganan nagarta da zaman imani.
Na'am.
To amma in ya fito fili haram din ne, in ko bai hito ba, wai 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 ne, yan tuhume tuhume ne, a yaki ce su gefe kawai a cigaba da sha'ani, ya fi daɗi.
Na'am. Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Allah
To ina ganin malam, bari mu sanar da masu kallo cewa za mu buɗe musu layi war haka domin su shigo su yi tambayoyin su baka da baka. Yan uwa masu kallo, yanzu lokaci ne da za mu buɗe muku layi kuma ku shigo ku yi tambayoyinku. Lambobinmu da aka saba ake samun mu da su a cikin shirin su ne 09028888835. Ga wanda suke kira daga ƙasashen waje kuma sai su ƙara 00 sai 234 9028888835. Sai mun ji daga gare ku. Wanda ya sa a shi ta shigo sai ya ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ya ji mu ta waya. Idan ka ce sai ka ji sautin ka a TV lokacin da kake tambaya da kuma sautin mu lokacin da muke baka amsa, sai ya zamanto ana samun jinkiri. Amma idan ka yi tambayar ka tahi daga baya kuma insha Allahu sai ka ji amsar ka a jikin talabijin a nitse. To malam, kusan har yanzu dai bari mu sake duba tambayoyin da suke shigowa a yanzu. Wannan mai tambaya take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Malam, dan Allah ya taimaka min da wasu addu'o'i. Ina son aure kuma mazan suna zuwa, amma malam har yanzu ban taɓa son wani a cikinsu ba, kuma ban san abin da ya sa ba, kuma ina yawan Ina yawan mafarki marasa kan gado. Shine nake so malam ya taimaka min da addu'o'i.
To Allah maɗaukakin sarki ya aurar da ke ga namiji na ƙwarai.
Amin, amin, amin.
Allah maɗaukakin sarki ya kare ki, ya kange ki daga dukkan sharri na shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani. Ki ta addu'a kamar yadda kika faɗa. Wato akwai addu'o'i manya-manya, manya-manyan addu'o'i wanda in mutum ya tsare su Allah na bashi rabo duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum ko man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Man yaqul rabbana atina.
Yace ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab.
Na'am. Kasabu. Na'am.
Ana magana kan aikin haji, in mutum ya tafi kaga wuri ne na addu'a. Wani sai ya ta roƙon duniya.
Ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mafi dace mai cewa Allah ba na kyakkyawar duniya, Allah ba na kyakkyawar lahira, kare daga azabar wuta.
Na'am.
Yan uwa su bar raina addu'a nan ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wanda ya ta ba abin da bai ce ba.
Allahu akbar.
In mutum ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ya roki komai. Annabi ya ce mafi girman addu'ar da annabawa suka yi Arfa ita ce rabbana atina fid dunya hasana.
Na'am.
Mafi girman addu'ar da ya yi a Arfa da tawaful ifada da sauran wuraren addu'o'i, rabbana atina fid dunya hasana. Wani dan uwa, wani bawan Allah ya zo wajen wani sahabi babba ya ce ala gafata malam, a yi mana addu'a.
Na'am.
Ya ce to rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya ce akarbaka Allah, wannan kamar ta danyi kusa haka, ta zama very common ana ta. Ya ce to me kake so in yi wanda ya fi wannan?
Kowa.
Babu wanda tafi wannan. In ji in ta yawo, in ta yawo, in dawo, kuma duk abin da na faɗa in ka ce rabbana atina fid dunya hasana, yar uwa, miji na ciki, kwanciyar hankali na ciki, arziki na ciki, lafiya na ciki, zama lafiya da iyaye, zama lafiya da yan uwa, komi na cikin rabbana atina fid dunya hasana.
Allahu. Na'am malam. Na'am. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka kuma fil akhirati hasana, wato shiga aljanna da kwanciyar kabari lami lafiya da duk abin da mutum ke nema a rayuwa,
Na'am. Ƙwarai, gaskiya ne. Na'am. Ce wajen mahashar hisabi, wuce siraɗi, haka dai shan ruwan alkausar duk dai.
komi na ciki.
Na'am.
To ina ba ta wannan addu'ar, ta azzama ta, ta kamba mata, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra.
Na'am malam. Na'am.
Sai Allah ce fa minan nasi din ta kula da kyau. Sannan akwai wannan addu'a tana da kissa, ba lokaci za a ka addu'o'i masu kisoshi a ambata su.
Na'am.
La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ta riƙe ta, ita ma addu'a ce da take kawo nesa kusa cikin ikon Allah. Sai Allahumma lakal hamdu wa ilaykal mushtaka wa antal musta'an wa bikal mustaghath wa alayka tukulan wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ita ma addu'a tana da kissa, kuma addu'a ce wadda take warware abubuwa wato da silayinta in Allah ta'ala ya karɓa din, sai ga nesa ta zo kusa, Allah ya sauka abubuwa.
Na'am malam. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. To Allah ya tabbata. Malam, sai ina jin da yake sun fahimci malam ne ya zo ya addu'o'in sun yi yawa. Ita wannan ta ma tura tambayar bashi ne sai ta tini. Tana nufin su ma yaran ta yi musu addu'ar da take nan kuma bata shine kusan in ce rubutun ya ɗan yi ƙaranci.
Addu'a wanda suke a ciki ko wanda to abin da ke akwai dai guda uku ne.
Na'am malam.
Abu guda uku ne da sauri da sauri. Wato magana ta wato wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa a karan kan mutum, ko u'idhuka ko u'idhuki ko u'idhukum ko u'idhukuma ko u'idhukunna, a sa lamirin wajen wanda ake wa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yi wa yara, kuma ana yi wa ciki, a tofa a shafa.
Na'am.
In an misali mace da ciki, kowa na magana wance cikin nan yayi babba, wance kaza, sai ta ce masha Allahu barakallah. Shine abu na biyu, masha Allahu la quwwata illa billah.
Na'am.
Wannan abubuwa manzo Allah ke cewa duk wanda ke da ƴaƴa masu wata siga da kowa ke ta magana.
Ko yake da gida mai kyau ko gona mai kyau ko da wani yanayi na tsawo ko wani yanayi na gajarta, ɗan shi ne, mahaifin shi ne, wani abu ne wanda ya shafe shi, duk sai da ji an yi magana kan wannan abun ya ce ma sha Allahu barakallah, ma sha Allahu la quwwata illa billah.
Mm. Na'am. Mm.
Annabi ya ce ba zai ji ba zai ga abin da bai so ba ga wannan abin da yake ce ma sha Allah.
Allah.
Shi yasa alqur'ani ya ambata can ko walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana qalla minka malan wa walada.
Mm. Mm.
Wato wannan karantawa ce ta alqur'ani, manzo Allah ya sake buɗa ta cewa duk wani abu da ake shakkun baki ko maita ko kandu ya same shi, to in aka yi wannan tabarruki, shi yasa ma'aiki wato yema wannan abin nan sahabi tsawa ko Suhaib ya ce wato halla barakta ko halla barakta, me yasa baka ce alsa albarka ba?
Mm. Mm. Mm.
In ka ce alsa albarka shikenan ka kora baki.
Na'am.
Yayi magana kan wani, baki ya same shi. Annabi ce me yasa da ka kalli abin shi ya burge ka ko ya baka haushi baka ce masha Allah barakallah ba, ka sa albarka ma abin, sai zan ba zai kamu da mugun abu ba.
Na'am.
Don haka mai ciki ta riƙa tofa masha Allah barakallah tana shafawa a cikin, ta tofa masha Allah la quwwata illa billah ta tofa ta shafa a cikin, ko ma ta riƙa u'izuka ko u'izuki ko u'izukuma.
Mm.
Kila yanzu an waye gari a ce kila yan biyu ne, tunda yanzu ana haskawa a ce ana tuhuman ana tsammanin yan biyu ne, to sai a riƙa wannan lamarin, a riƙa lamirin ana abin nan.
Eh, na'am. Na'am.
In ba a san ko mene ne ba a bashi lamirin namiji.
Allah, na'am. Na'am, shikenan.
Shi cikin mu a Hausa ai namiji ne ko, to u'izuka bi kalimatillahi tammatin min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli ainin lamatin, u'izuka bi kalimatillahi tammatin min gadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruka.
Mm. Eh, namiji ne shi. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Da wannan tamatin tamatin, u'izuka bi kalimatillahi tammatin lati la yajawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri tawariqil layli wan nahar illa tariqan yatarqu bi khairin ya Rahman.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Atofa ashafa insha Allah ta'ala lafiya lau za a haife shi.
Na'am, malam. Allah saka da alkhairi malam. Amin.
Allahumma amin.
Malam, mai tambayar mu ta farko da muku buɗe tambaya ta biyu kai ta ji amsa kuma tana godiya, musamman yadda malam yake cewa wani lokaci mafarkin mamaci ta yi bashi ne.
Na'am.
Sai take cewa to malam ta ji amsar, amma za a iya yi ma mamacin sadaka da niyyar ko da ana bin shi bashi 'yan uwan ba su sani ba, Allah ya sa sadakan ta zama ita ce a matsayin biyan bashin.
A yi ƙoƙarin tantancewa shine abin da ya fi dacewa.
Na'am.
A yi ƙoƙarin bincika abokan hulɗar shi, a yi ƙoƙarin tattambayawa da inda yake zuwa, duk inda ake harkoki.
Na'am yau.
In aka ji cewa ba bashin, to wannan dai zai sa a ɗan samu ɗan rashin natsuwa.
Na'am.
Wayan kana ba kullum da sha'anin mafarki abu ne mai girma.
Mm. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmama al'amarin mafarki, hatta kai kowace sallah asuba fa annabi yakan juyo ya ce masahabbai a cikin mu an yi rasuwa, mu je janaza, akwai mara lafiya mu je a duba shi.
Mhm. Na'am.
In an ce babu, ya ce waye mafarki in fasara mashi.
Na'am.
Saboda yana da alaka da rayuwa ta yau da gobe ta ɗan adam, abubuwa da yawa suke faruwa.
Na'am.
Da haka in an yi shi da irin wannan siga gaskiya yana da wani muhimmancin da ya kamata a duba.
Mm. A bincika.
Albashi in an bincika ba a samu komai ba,
In shi mai rubutu ne malam ma ana iya bin wannan littattafansa da yake ɗan ajiyewa a gani ko ya
a bi rubutun shi yawwa a gani ko shine farkon abin da ya kamata a yi mamaci ya mutu, a ɗauko rubuce-rubucen shi da wasu yoyin shi sai a duba a gani.
na duba wasu. Na'am. Mm.
Ta yi wani abu ne ya makale can lahira ya zama rigima, ya hana shi zama lafiya, ba shi fitina ne.
Mm.
Da haka sai a bincika mashi, in ba nan kuma ana ɗauka wata gagarumar sadaka a yi, ana cewa Allah to in akwai wani bashi, ka san bashin, ka san mai bin bashin, Allah ka biya masa, zai yi amfani, zai yi amfani.
Na'am. Allahu akbar. Na'am, ina saka da alheri.
Allah.
A cikin tambayoyin da suke zuwa mana akwai wannan mai cewa assalamu alaikum, ina ma malam barka da warhaka, tambaya ta ita ce ina buƙatar cikakken bayani kan yanayin sallar shafa'i da wutiri a lokaci ɗaya, ko yadda ake yin wutiri da raka'a uku. Ina matsayin zaman tahiya kuma idan an yi ta haka. Ina ji yana nufin la'alla shafa'i da wutir a haɗe ba tare da an ware shafa'in ba an ware wutirin ba.
Ana yi dama inda wannan ne mutum ya shiga lafiya lau.
Na'am.
Ana yin wuturi da raka'a ɗaya.
Mm.
Hadisin Muawiya dan Abu Sufyan ko?
Na'am.
Ana yin wuturi da raka'a uku gaba ɗaya ba zama tsakaninsu, a yi su uku duka gaba ɗaya a sallame.
Na'am. Mm. Mm.
Ana yin wuturi da raka'a biyar gaba ɗaya a yi su biyar ɗin ba zama a sallame.
Na'am.
Ana ma yin wuturi da raka'a bakwai a yi su ba zama tsakaninsu a sallame.
Na'am. Mm.
Don haka ba magana ta hiyabar taso ba, tun dama ba a shigar ne Sanya ta ba.
Sanya ta ba, na'am.
Amma in za a yi wannan raka'a biyu a yi tahiya a sallame, a yi raka'a biyu a yi tahiya a sallame, shi kau daban.
Na'am.
Wannan mai wannan aiki da wannan niyya ya shiga. Da haka sai ya ta shafa'i shafa'in shi har ya yi abin da yake iyawa.
Mm.
Annabi ya ce in ɗayan ku ya ji tsoron alfijiri da kai shi, salatul layl mathna mathna, idza khafa ahadukum al-fajra falyutir bi wahida.
Masana. Mm. Na'am.
Mu ai sallar dare raka'a biyu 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 ne, in ɗayan ku ya ji tsoron alfijiri ya fito masa sai ya yi wuturi da ɗaya.
Witri. Allah ya saka alheri. Bari mu tafi Filato Malam Mulalubo wai Suleiman kamar yana kan layi.
Allahumma.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam Malam Umar, ina wuni na gajiya.
Ba gaji, alhamdulillah Malam Suleimana.
Na'am, da fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah.
Allah maimaita mana, Allah amsa ibadun mu da maka gaba da Allah maimaita mana.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Ina muku fatan alkhairi da kai da malam.
To muna amsawa, muna amsawa.
Masha Allah.
Na Malam Umar, tambaya ta guda ɗaya ce yau.
To yayi.
Mutum ne ake bin shi bashin kuɗi sama da shekara 20, ana bin shi ₦5,000 sama da shekara 20 da suka wuce.
Mhm. Mm.
To sai yanzu sai ya sama wannan kuɗin nan. To 5,000 ɗin zai bayar ko kuma a wancan lokacin kasan kuɗin da akwai ɗan yana ɗan kima ne. To yanzu 5,000 ɗin zai bayar ko kuma akwai wani abu da za a ɗan iya kiyascewa haka sai ya bayar?
Na'am. Mm.
Sama da shekara 20 ake bin sa wannan 5,000 ɗin, sai yanzu Allah ya yassare mai. To 5,000 ɗin zai bayar kuma akwai ɗan ƙari da zai yi akan wannan kuɗin da ake bin shi?
Na'am. Na'am, to shikenan, insha Allah zaka ji amsar da shi malam zai bayar.
Eh,
Daman yau ka ce tambaya ɗaya ce ba uku bace ko Malam Suleiman? Ai da uku ne ma Malam Usman Kaduna ya ce a dakata haka.
eh, gaskiya yau ɗaya ce gaskiya.
To shikenan.
Eh, eh, to, eh, ina muku fata alkhairi, a tashi lafiya.
To yayi, to muna godiya sosai. To muna godiya sosai. To muna godiya Malam Suleiman. Yayi, su Malam Suleiman da yake sun ɗane da suna shigowa sun san tsarin idan mutum ya bugo sai ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa. Hakan zai sa mu ji shi da kyau shi ma ya ji mu raɗo.
Masha Allah.
Kaga yanzu ya gama tambaye shi sala alin daga baya sai mu biyo wajen ba da amsa.
Masha Allah.
Malam wannan mai tambaya kewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kare malam, amin. Ta ce shin malam ya halatta mutum ya yi abokantaka da mutum mai gigara? To fa wannan ni ma wannan Hausa ta ɗan mun tsauri kuma kamar daga da kamar ko daga magarin ne aka rubuto wasiƙar.
Gigara ko? Gigara wato kalma ce
Me na
na san kalmar.
na
Galibi gigara wato ana ba ta ma'anan imma dai gulma.
okay, na'am.
Wato gulma shine gigara.
Hausa akwai faɗi, na'am.
Eh, ko kuma wato irici, wato
Amma ni mala ka sake yin nesa da ni.
kamar eh,
Me na kafto? A'a, daga can ne ina ganin abubuwan ne ya ɗauke banza. Ba batir? Duk sun wannan ya mutu wannan. Ba ma in sauke shi haka.
wannan kaga wannan mugun misali ne. Ai mutum ba wai maitan ba, ba mutuwa ya ba, yayi mushe.
Mhm.
Ko yanka aka yi naman mutum halal ne?
Mm.
Bai halatta ba.
Gaskiya ne.
To ya mutu ba a yanka ba.
Wai.
Kamar wancan hadisi na mushen jaki.
Mm.
To jaki ko da yankawa aka yi, ai ba halal ba ne ba.
Mm. Na'am, gaskiya ne.
To ina ga kuma mushen shi?
Wai.
Kaga dai haramun ne.
Mm.
Don haka wato in dai ba abota da shi ba don a gyara shi, a ce dai tarayya irin hullas ta so da ƙauna, mai irin wannan ɗabi'a da har ya siffatu da ita, sunan shi kenan, an fahimce shi, ambaton shi kenan, ya zama hali gare shi ya ci naman mutane.
Mm. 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 Mm.
Ya yi ko kai kuka rabu naka zai ci.
Gaskiya. To mana ina ganin bari mu amsa wata waya da take kan layi sai mu dawo.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin wayar ta katse. Malam kace a cikin aibin abin shine idan mutum ya yi abota ko mace ta yi kawa da irin wannan to tana ɗagawa kuma babinta za a sako da wasun a ci gaba da tattauna abubuwan da suke babu daɗi a kan shi.
Shi ma da yawwa, yawwa.
Don haka har ƙara mutum ya yi nesa da nesa.
Kuma ga na so irin wannan halayen.
To ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqi.
Da taƙiyya, na'am.
Kar kai abota sai da mu'mini.
Kar ka yi abota sai da mumini. Da kaga ita magana abota wani abu ne wanda ana auna, wato ar-rajulu ala dini khalilihi.
Ala dini khalil.
Ana auna mutum da addinin abokin shi, addinin masoyin shi.
Mm.
Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu.
Mm.
Mutum sai hali yayi ɗaya ake abota. Don kam hali bai ɗaya ba kam, don me abota da mutumin da ya siffatu da cin naman jama'a ko mugun hali irin wannan?
Na'am.
To kaga gaskiya in dai ba don an gyara shi ba, a ɗan matse shi a mai ɗaya biyu,
Hello?
Nasiha, jan hankali da wa'azi.
yauwa. Amma ba a ce an san ka da shi ba, an kowane lokaci kuna tare, zai ba da mugun ambato kuma zai iya mugun naso ga mutum.
Mm, gaskiya. Mm, tabbas gaskiya.
Bai kamata ba.
Irin shi ne Bahaushe ke cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai duk kusan, na'am.
Yana sa farin kai, haka yake. Mutanen ƙwarai dama can abokansu mutanen ƙwarai ne.
Gaskiya ne.
Mutanen ƙwarai abokansu mutanen ƙwarai ne.
Mm.
Da haka kuma ai zama da mutanen ƙwarai.
Mm.
Wato ga can wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sab'atun.
Na'am. Na malam, za mu dawo, bari mu amshi Malama Maryam akan layi, sai mu ɗora.
Na'am.
Assalamu alaikum Malama Maryam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da fata an wuni lahiya.
Sannu ma da layi.
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Masha Allah Malam Umar, sannu ayi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah Malama Maryam.
Da Allah ina gaida malam, ina kuma ma fatan alheri.
To malam yana amsawa, malam yana amsawa kuma insha Allah zai addu'a.
Masha Allah.
Da Allah ya Na kira dai in gaishe ku da hutu, an dawo lafiya kuma ya sallah.
To mun gode ƙwarai. A lafiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode.
Na godiya, an yi shirye-shirye alhamdulillah, kuma ka abubuwa sun yi kyau.
Masha Allah.
Na'am, to alhamdulillah, to alhamdulillah. To mun gode ƙwarai.
Da Allah ya ƙara taimako.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
A kwana lafiya, na gode sosai.
To mun gode ƙwarai Malama Maryam, mun gode sosai, mun gode sosai. Na malam kake cewa kamar akwai hadisi na ma'aiki ma da yake ƙara nuna, na'am.
Ƙarfafa magana abota da mutanen ƙwarai ake.
Mm. Mm.
Da ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu.
Na'am. Mm.
Mutane bakwai Allah na musu inuwa da ba inuwa sai tashi.
Mm.
Sai ce imamun adilun, shugaba adali, shabun nasha'a fi ibadatillahi, rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi.
Mm. Mm. Na'am. Taha. Ƙwarai. Mm. Mm.
Mutane guda biyu da suka yi soyayya, suka yi amintaka, suka yi abota don Allah.
Na'am.
Ashe kaga babbar ibada ce abota.
Ƙwarai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga bai kamata a yi wasa da ita ba, bai kamata ba.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. To malam, sai tambayar ɗan uwa Suleiman daga Plateau ke cewa mutum ne ake bin shi bashin kuɗi kimanin naira 5,000. To amma bashin ya daɗe ya ta sama shekara 20. Yanzu ya samu sauli zai biya bashin. Yanzu ya samu sauli zai biya bashin. Tambayar shi a nan, kiman naira 5,000 a wa'ancan shekaru da abin da take iya saye da buƙatun da take iya biya, yanzu ba ta iya yin su. To zai ɗan ƙara wani abu ne kan wannan bashin wajen biya ko koya zai?
Mahallin niza ne na malamai.
To.
Malamai sun tattauna abin ƙwaron gaske.
Mm.
Tsohon bashi da ake bin mutum, wato yaron ci dame
Na'am. Mhm.
wancan lokaci bai samu biya ba sai yanzu.
Mm. Na'am.
Shin damen nan
Mhm.
ana son a ba da kimashi, kimashi ta wancan lokaci za a ba da ko dai ta yanzu?
Na'am. Ko ta yanzu. Wai? Na'am.
Yaron ci 5,000 a wancan lokaci, shin 5,000 ɗin ita za a ba da da sunanta na 5,000 kuma ya hali, ko za a kalli me take iya sayen da me take saye ko buhu a yi wannan?
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Muhawara ce ta malamai.
Mm.
Amma dai abin da aka fi so shine abin da zuciya ta fi natsuwa gare shi, la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa.
Mm.
Wasu malamai sun tafi cewa dubun nan biyar ita za a ba da, ka a ƙara wani abu a kanta, mai ita ya haƙuri ko da kawai yanzu da can 5,000 ɗin tana sayan kaza da kaza da kaza, yanzu ba ta saye, ba zai auna da haka ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wasu malamai sun tafi cewa a duba kimar, a ɗan taho a taho yadda za a iya daidaita a shi wanda ake bi ɗin insafi, ya zamo abin da aka bashi a bashi renannen abu ba, wal hali lokacin da ya ba da abu ne mai daraja.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mai daraja ne, mai ƙima ƙwarai. Mm. Na'am.
Don haka ina ga inda aka samu daidaito tsakanin mai bin bashi da wanda ake bin bashi sai a tsaya, amma dai a yi insafi.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma irin wannan hali ya kamata a shigo da wani masani wanda yake zai iya taimakawa, kuma ya zamo a samu yarjejeniya duk ma yadda aka yi.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda ke bin bashi ya yadda, wanda ake bi shi ma ya yadda cewa zai yi kaza a samu daidaito don ya biya wanda yake bi bashi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Don haka in ka tafi magana cewa lallai a biya 5,000 da take 5,000 ɗin nan, akwai malaman da suka tafi haka cewa kawai ba wani jele ba wani je a dawo, 5,000 za a ba da.
Mm. Na'am.
Wasu sun tafi cewa a duba kimarta me take iya a wancan lokaci a dibe shi yanzu a yi.
Na'am malam.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. To ina ga kamar muna da wata waya akan layi, bari mu amsa ta sai kuma mu sake dawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina yini?
To ina ganin la'alla saboda rashin kyawun network Malama Aisha ba ta jin mu yadda ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Malama Aisha, in kina jin mu bismillah shiga cikin tambaya kai tsaye.
Ina yini malam?
Lafiya kalau.
Assalamu alaikum.
To ina ganin ɗan uwa na control sai a sauke mana wayan Malama Aisha
Ba ta ji ka.
Assalamu alaikum.
ta sake gwadawa idan ya zama tana jin mu sai mu yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama Aisha, muna ba da haƙuri da alama ba ta jin mu yadda ya kamata. Bari mu sake komawa a layinmu na WhatsApp kafin wata waya ta shigo. Wannan ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Malam, tambaya ta akan sallah ne, mutum ne yake yin sallah a raka'a ta farko sai ya sujada guda ya mance guda. Yana cikin sallar sai ya tuna. To malam, ya zai yi ya gyara sallar shi ya maida ko ya ranka wannan sujada guda da rasa?
Zare ta ake ita raka'a gaba ɗaya.
Na'am.
Idan mutum na cikin sallah misali raka'a farko ya mata sujada ɗaya ya manta bai mata ɗaya ba, ya tashi ya kawo biyu ya mata raka'a sujada ta biyu daidai, ya tashi ya kawo ta uku ita ma ya mata sujada ta biyu daidai, sai da ya shiga ta huɗu sai ya tuna cewa ai ta farkon sujada ɗaya mata.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To yanzu a mamadin yana raka'a ta huɗu sai ya ɗauka ta uku yake, sai ya gini, sai ya cire waccan raka'a a waccan raka'a ta farko mara sujadan nan, sai ya gini, sai ya yi raka'a biyar.
Mm. Mm.
In ya gama sai ya zauna ya tahiya ya sallama, sai ya sujada wato ba'adi.
Na'am. Na'am.
Sai ya sujada ba'adi.
Mm.
Zare ta zai waccan wacce ba ta da sujadan nan, ya cire ta ya kawo mai cikakken sujadu guda biyu, sai ya sujada ba'adi bayan ya yi sallama.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am.
Allahumma amin.
To malam, sai wannan tambayar da take da alaka da zamantakewa, me take cewa assalamu alaikum warahmatullah, da fatan malam ya wuni lahiya, na malam fatan alheri. Malam, tambaya ta ita ce, na yi aure a wata ƙasa, mijina bai da aikin yi, koyaushe sai wulaƙanta ni da kuma duka da zagi da faɗa mun baƙar magana, har ma fita yawon dare yake yi sai ya kai ƙarfe 2 dare bai dawo gida ba. In na mishi magana sai ya ce min ba yadda zai yi. Bari za mu dawo mu wannan tambaya bayan mu amsa wadda kike kalla. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barkan ku da yamma.
Yawwa, barka dai. Akwai tambaya? To bismillah.
Eh, akwai tambaya malam.
To bismillah, shiga tambayar ka.
Wato ni ce azumi na da azumi irin wuraren la'asar haka.
Mm.
Sai na ga al'ada na, amma kuma ba ainihin jini ba ne, irin ruwan ƙasa haka dai ɗan ɗigon shi.
Mhm.
Daga shi bai sake fitowa ba sai bayan isha sannan ainihin jinin ya zo.
Mm.
Shi nake so in ji fatawa akan ya azumi na yake.
Na'am. Na farko bayan la'asar ne ko?
Eh, bayan la'asar ne na ga alaman shi dai haka dai, irin kaman ɗauraya ake cewa ko da yake ɗan fara fitowa haka.
Mm. Mm, mm, mm.
Ruwan ƙasa ba jini kwata-kwata a jiki.
Na'am. To insha Allah za ki ji.
Eh, to sai kuma bayan isha can bayan ashan sannan sai jinin ya zo gaba ɗaya.
Mm.
Shi ne ce to ya matsayin azumin, don da na gan shi na ci gaba da sallah, saboda ko da idan na gama period dama yana min haka. Wannan ɗaurayan idan yana fitowa akan ce hukuncin shi ko ba jini ba ne za ka ci gaba da sallah tunda al'adun ya riga ya ɗauke, yakan yi kwanaki yana.
Mm. Mm. Na'am. To insha Allah.
Shi ne ce ina son in ji fatawa akan ya matsayin wannan ɗauraya da ya fito min kafin jinin ya zo.
Za ki ji fatan malam akai. Mm. Mm. Da kuma ma matsayin azumin da ake ciki ko?
Na Eh, ya matsayin azumin nawa na ranan ba?
To insha Allah. Insha Allah za ki ji bayani. Mun gode sosai.
To shi na gode.
Na'am. To yayin insha Allah. Ina ganin saboda yanayin lokaci la'alla tambayar malama Nafisa da mutum ƙarshe za mu amsa a waya. Malam, tambayar tana cewa tana azumi sai al'ada ta zo, to amma abin da ya fara zuwa mata shine wata alama ce haka mai ruwan ƙasa, ba wai jini ba ne kuma ɗigo. Daga baya bayan isha'i sai al'adar ta zo gadan-gadan.
Shine take tambayar yaya azuminta.
Duk sha'anin jinin al'ada ga mata da jinin istihada da jinin haihuwa abu ne wanda ke da rikice-rikice.
Biki, na'am. Mm. Na'am.
Daga cikin manya-manyan malamai, Imam Ahmad bin Hanbal, saboda rigima da rikice-rikicen da ke akwai cikin sha'anin jinin al'ada, da ya ga dai yadda abubuwa ke zuwa fatawoyi wannan wannan, ya yi wani lokaci da ya aje komi a cikin harkar bincike da neman karatu, sai da wato ya shekara 6 yana bincike kan al'amarin jinainai na mata.
Mm. Mm. Mm.
Ya rubuta littafin shi da ya samu suna Hukuncin Jinainai na Mata.
Na'am.
Shekara 6, kamar ka yi digiri ka yi masters ko shekara 6, kuma ya ba littafin sunan wannan hukuncin.
Right. Mm, ƙwarai, shida ƙwarai, na'am. Mm.
Saboda haka a cikin wannan littafi yake magana cewa idan abin da ake ce makasa, wani abu na wato ƙarshen jini ko na farkon jini, idan wani abu zai zubo daga jikin mace, farko yakan fara da irin wannan yanayin, ko kuma can ƙarshe al'ada ta tafi ƙarewa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To wannan abu idan ya kai ga wani mataki, in ya zuba, wani wanda bai san me ya zuba ba a nan ya zo ya duba bai ba shi ma'anar jini ba, to ba jini ba ne ba, kuma hukuncin shi ba na jini ba ne ba.
Mhm. Na'am. Mm.
Wani abu ya zuba daga jikin mace kamar irin wannan da ya zuba mata, wani wanda bai san me ya zuba ba, ko ita da kanta duba, ba ka ambata magana ma jini a ciki.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Bai ma nuna alamar jini ba.
A ce me yau, za ka fara tunanin cewa to ko wani abu ne ko
Mm.
kaza ne ko kaza. To in dai ba alamar jini ciki, ba hukuncin jini ba ne ba.
Mm. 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 Na'am.
Ƙasa ne irin wanda ba jini ciki, ko da kawo bayan isha'i jini ya taho gaba ɗaya.
Na'am.
Haka kuma in can ƙarshen al'ada ne, in ya zuba ya zama mai dubawa ba wani sofanan jini a ciki, ba sofa ne, ba wani ɗauren jini a ciki, to ba
Mm. Mm. Amma da mutum ya zo bai san me ake ciki ba, ya ce a wannan jini ne ya zama jini.
shikenan, ta hukuncin jini ne.
Na'am.
Azumi ya karye kuma za a dakatar da sallah da sauransu duka.
Mm. Sallah.
Amma in mai gani ya gani bai ba shi ma'anar jini ba, bai kuma ga jini ba, to shikenan ba jini ba ne ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wani ruwa ne, discharge ne irin wanda mata suke fitarwa kamin jinin haila ko bayan jinin haila.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Allah.
Ina ganin malam mu dawo tambayar mu ta ƙarshe. Wannan baiwa Allah da take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce na yi aure a wata ƙasa, mijina bai da komai sai dai ya walakanta ni, duka, zagi, baƙar magana, ga fitar dare sai ya kai ƙarfe 2 bai dawo gida ba. Idan na mishi magana sai ya ce min to ba yadda zan yi tun da ban da kowa a garin. Shin ya halatta na nemi ya sawwaƙe min?
To ba kullum dai maganar rabuwa ba ita bace solution, ba ita bace mafita ga damuwoyi da matsaloli irin na aure.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa wanda ake bi Allah ya gyara abin shi.
Mm.
Da haka kowane lokaci mazaje su bar tafiya ga maganar rabuwa, mataye su bar tafiya ga maganar rabuwa.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruku mu'minun mu'minatan in kariha hali halin ahabbaha ko amsaka hali halin. Kuma in ka juya haka, mace ba ta bare duniya, mumina mace mumina ba ta bare duniya akan mijinta.
Mm. Na'am.
In ta ƙi shi da wani abu, ta riƙe shi da wani abu, ta so shi ko kuma ta riƙe shi in ba ma son ta so ta riƙe shi don Allah, don wanta da ya haɗa su tare, don zumuntar da ke akwai alaƙa su, don sun bar gari ba su da kowa can sai abin nan, don kaza don kaza, ko saboda mutum ne mai yawan sallah, ko mutum ne mai yawan azumi, ko mutum ne makarancin alkur'ani, ko mace ce mai yawan azumi, mace ce mai yawan sallah, mace ce ta iya kwalliya, ko ba komai ta iya abinci, ko ba komai tare muke da wanta kaninta, ina girmama iyayenta. Duk wa'innan dalilai annabi ya ce mutum ya riƙa amfani da su wajen riƙe aure da haƙuri kada a yi rabuwa.
Mm. Na'am.
Babban abin ma a yi addu'a.
Mm.
In abu ya ƙi, a yi ta addu'a, Allah ka gyara wannan yanayi, Allah ka gyara halayyar ne, Allah ka mana gata da kaza.
Mm. Na'am.
So da yawa Allah ya shirya 'ya'ya dalilin iyayensu, so da yawa Allah ya shirya mata dalilin mazajensu, so da yawa Allah ya shirya mazaje dalilin matayensu.
Allahu. Mm.
Suna can suna ta bankaurar su, matayen suna sallah, suna kai goshi ƙasa, suna kuka, Allah ka shirya mana wani. Allah ya karɓa kuma ya gyara kayan shi. Kaga an koma ana wata sabuwar rayuwa kamar ba a yi wancan abin.
Mm. Mm.
Amma kullum ba a sa saki na a ce shine alternative. Da an tashi kawai sai a tasan masaki. Ai ta bin hanyoyi da yawa, musamman na addu'a da haƙuri.
Na'am. Mm.
Haƙuri wanda duk ka ga shi bai ci amfanin shi ba, ɗan kaɗan yayi.
Na'am. Ma inda ji.
Allah ya umarce mu, fasbir sabran jamilan innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba.
Na'am. Mm. Ƙwarai. Wa narahu qariba. Mm.
Ku yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Kuna fa ganin sakamakon haƙurin kamar abu ne nesa. Mu kuma muna ganin shi ga nan gab, abu ne na kusa wanda duk haƙuri zai ga amfanin shi. Ai ta haɗewa.
Gaskiya.
A yi ta haƙuri, Allah zai gitta abin. Za a samu yanayi kuma komai ya zo ya wuce.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ya riƙa haƙuri.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Allahumma amin.
Ina ganin da wannan tambaya ta za mu rihe fatawar ta yau, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake kawo mana ku insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah, barakallah.
Yan uwa masu kallo, a madadin shi Dr.
Barakallah.
Ahmad Musa Abdullahi da ya kasance da mu ya kuma amsa tambayoyinku, sai abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da kuma Uthman Muhammad Alhassan, sai kuma Umar Tijani da kuma Ahmad Ishaq, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf ne ke cewa kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا